Insha Allahu Atiku Abubakar zai gyara duk ɓannar da gwamnatin nan ta yi ta shekara 8.
Na ka fara magana kan matsaloli, kafin mu je kan kila tanade-tanaden shi Alhaji Atiku Abubakar, za mu so mu ji a mahangarka waɗannan manyan matsaloli ne yankin Arewa yake fuskanta.
Wato Arewa kullu yaumin mutum ya tashi ya kwanta ya tashi abinda tashin hankali. Na farko matsalolinmu na farko rashin tsaro. Arewa, abinda nake gaya ma mutanenmu na kudu cewa Arewa tana cikin yaƙi yau shekara 14. Boko Haram 2009 ta fara, yau shekara 14 kenan. Yanzu arewa maso yamma da arewa maso tsakiya duk 'yan ta'addan nan ana ta kashe mutane, ana mu matan mu fyaɗe kullu yaumin muna binne mutanenmu. Saboda haka rashin tsaro na farko. Na biyu, ina lissafa maka su ne kafin in zo in ce yadda Atiku Abubakar zai yi. Na biyu, kuncin talauci. Kamar yadda na gaya maka, gwamnatin da ta ce mana za ta cire miliyan 10 daga cikin talauci duk shekara, yau gashi mun ga miliyan 133 suke cikin kuncin talauci. To me suke duk wannan shekarun 8? Magana kawai suke yi. Na uku, babban tashin hankali cewa yara ba su zuwa makaranta. Akwai ƙididdigar da aka kawo aka ce a Najeriya akwai yara miliyan 20 da ba su makaranta. Cikin miliyan 20 ɗin nan miliyan 18 a arewa suke. A arewan ma yawanci a arewa maso yamma. To akwai talauci, yara ba su zuwa makaranta, kuma za ka yi zaton cewa za a samu zaman lafiya? In yaran nan suka girma, ina za su samu abin da suka zama? Ba su bane ke zama 'yan ta'adda? Ai mu mun shiga daji, ni da Shaggumi mun shiga daji, dazuzzuka na arewa, dazuzzuka jihohi guda 8, 5 a arewa maso yamma, 3 a arewa maso tsakiya.
Me kuka gano ma idanunku?
Duk abin da muka gani tashin hankali, duk da ni da kai da Katsina yawancin mu duk Fulani ne, duk ƴan uwanmu ne. Amma yau gashi wai su ne wai suke ɗaukar bindiga suna kashe mu. Ka je ka gani yara 'yan ƙanana 11, shekara 10, shekara 13 suna riƙe da manya-manyan bindigogi. In yaran na makaranta ko suna da abin da za su yi, za su ɗauki, za su yi wayannan abubuwan. Mu duk ba Fulani ba ne. Gashi rashin tsaro, kuncin talauci, yara ba su makaranta. Yanzu ka je makarantun mu ka gani, kuma duk shugaban ƙasa ya ce, kuma shi ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya fito da kanshi ya ce bai alfahari cewa shi ne ministan ilimin a Najeriya da ya fi kowa daɗewa. Ba ministan, ba a taɓa minista da ya taɓa shekara 8 ba yana riƙe wannan ministry. Shi da kanshi ya ce dalilin da bai alfahari shi ne cewa bai rage yawan yaran da ba su zuwa makaranta ba. Yanzu an baka shekara 8 kayi wuri, ba ma minista ba, kayi gwamna ko kayi shugaban ƙasa, ai sai ka dawo me za ka ce ma jama'a kafin ka ce ma Allah? Abin na damun shi, ya ce bai alfahari da wannan dan yawan yaran da ke makaranta bai samu ya rage su ba. Tsaro, kuncin talauci, yara ba zuwa makaranta, sannan noma.
Amma wannan batun Batun tsaro, Professor, ana ganin mahukunta suna ware maƙudan kuɗaɗe sayan kayan aiki da sauran abubuwa don a magance wannan matsala.
guda huɗu kenan.
Menene dalilan da yasa kake ganin har yanzu ba a cimma nasarar magance shi gaba ki ɗaya ba?
Yawwa, ka gani, wato na farko dai shugaban ƙasa komi ni likita ne, ba za ka zo wuri na ba in rubuta maka magani in ma ban san abin da ya same ka ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kanshi ya buɗe baki a harabar mai alfarma sarkin musulmi ya ce duk harkokin rashin tsaro a ƙasan nan, daga na IPOB har na Boko Haram har na wannan, wanda bai gane ba shine wannan na an ta'adda. Ya ce Fulani yare ɗaya ne, addini ɗaya, an zo ana kashe juna. Sai na kaɗa kaina na ce, to in shugaban ƙasa ma bai gane abu ba, in baka gane abu ba ni likita za a rubuta maka magani.
Dalilin da ya kai mu daji kenan, ni da Sheikh Gumi da tawagashi. Ba wanda ya ce mu je, babu soja ko gwamnati da ta ce mu shiga daji. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu, kai me kai? Kullum mun naɗa hannu muna jiran gwamnati, gwamnati, mun ce gwamnati ta kasa, to kai me kai? Dole muka tashi muka je mu ji su, kuma mu dawo mu yi magana da gwamnoni, mu shiga mu ga sarakuna da malamai da arɗoɗansu, ya muka kai haka? To in ba a gane abin da ya kawo mu haka ba, duk hauka ake. Na ɗaya kenan. Na biyu, wato duk cibiyar wannan abun tana Zamfara, duk cibiyar na Zamfara, kuma duk sun sani. Saboda haka maimakon a zauna a koma wurin cibiyar a ga yadda za a yi gyara wannan al'amura, a'a, me gwamnati take yi? Dan shugaban ƙasa soja ne, da an kawo abu sai ce soja, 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 soja. Ba za su iya magani wannan abu ba. Biliyoya da ake kashewa na aso wani jirage Tucano ko wani abu, in aka sa su a je a zauna a koma sarakuna, malamai, arɗoɗa, a zauna gida a ga yadda za a yi wannan abun, wallahi tallahi za a yi maganin wannan abun.